Na rantse da Allah, wallahi da rayuwar shi ƙara babu ta. In dai ina da haƙƙin haihuwar da na yi mai, Allah sai min sama ko nai. Allah. Tun da mata ta hini, akwai ran da ya ce mata ta ta hini. Matar shi ta hini. Ne ce ni ko gawa ta ga akai ta gidan mana. Ko gawa ta. Saboda na yi baƙin cikin haihuwar mana.
A ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara.
Insha Allah.
A me ke tahe da ke?
Abin da ke tahe da ni, ɗa ne ya fi ƙarfi na. In dai ni mai magana bai ji, kuma bai zuwa ma inda nake. Ga da arziki ne ya mai san talaka. Shi ne ɗiya ne rannan ya koro su, ya ce ba su zama gida ne, ɓarayi ne. Sai suka zo, sai ni ce to, kai tahi ga kuɗin mashin ka koma. Da nan sai ya yi maru, sai uwa ta ta kawo shi. Ta ce min za ta ƙara ta, sai ni ce a'a. Taho mu tahi. Sai muka tai can gida ne. Da muka tai can gida ne, na buɗe gate in shiga, da ta gana tare da uwar yaron gaba, sai ta turo gate. Allah ya sa takalmi na ɗaya Eh.
Ita matar tashi? Ok, su yaran iyayensu ba su gidan ke?
Eh, sai takalmi na tsaya wurin. Masu aiki na ta kallo suna haɗa mi ke hawa aka ce uwan Manar ce ta zo. Ta mai da gida ruhi, da ta ruhe gida, sai ɗana guda je ɗauko 'yan sanda. Sai ya yi maza ya bugo mata waya, ya ce mata ta hau mashin ta gida. Sai ta tafi ta gida ta kulle gida. Sai muka je muka yi ƙara ta yi nan unguwar Gwatsa. Sai ɗaukar min lauya. Lauya ya zo, ya isko ni zaune. Ya ce, "Mama, mi ya faru?" Na ce, "Kaji, kaji, kaji." Sai ce to. Dan nan sai alkali ya shiga da mu cikin ɗaki. Sai ya ce mai, "Ka zo belin munafikin Allah?" Sai ce, "A'a." Sai ce, "To, yanzu a ba mu dai sulhu, mu je gida a sulhunta." Sai ce to, sai muka dawo gida. Ya lauya yayi, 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 ya zo bai zo ba. Har bisa yau. Shekara ta 7 marbata da gida ne.
Shekara 7?
Shekara 7.
Bai je gidanki ba?
Shekara 7. To, shi ne in ran nan ma da ban zo gida ne ba, sai ya ce ma ƙanina wannan da kun ga ya zo jiya. Suka ce, sai ya ce mai, "Kawu Aminu, ya aka yi tsohon nan ta tai gidana?" Sai Eh, sai ce, "Bari zan tambaye ta."
Cewa da ke?
Sai ya zo isko ni gida, ce shi wai maka ki gidan mana. Na ce, "Wallahi ban zo ba. Na rantse da Allah ban zo ba." Ne ce ni ko gawa ta ga akai ta gidan mana. Ko gawa ta. In dai ina da haƙƙin haihuwar da na yi mai, Allah sai min sama ko nai. Allah. Tun da mata ta hini, akwai ran da ya ce mata ta ta hini. Matar shi ta hini. Na ce to ta yi. To yau matan ma ba ta gare. Na rantse da Allah. Na rantse da Allah. Wallahi. Da rayuwar shi ƙara babu ta. Saboda na yi baƙin cikin haihuwar Manar. Yanzu ɗiya ga sunan ne walaƙance ɗa 11. Ba wanda ya kai ayyana tun suna fa ƙananan su. Su biyar aka kai min. In ni zo na aje su, ina training ɗinsu. Sai ya aiko ya ce a kwasan mai abu na. Ya je ya kai ma wani makwabci haka. Ko ya kai hage ba sun yi zama suna haki suna ci da kansu.
Yanzu kice 'ya'ya ne kusan 11 ko?
Lalle, to yanzu akwai mace uku, namiji akwai bakwai, 10 anan ko? Da su a Duk ba tare da su.
Kuma duk baya tare da su? To suna wajen ki ne koko?
A wajena wa zai ba? Ko waɗanga ba dan ƙarfin su ya kai suka isko ni. Suna can walaƙance, suna can ga Hajiya Binta Ƙaura.
Uku. Ita Hajiya Binta Ƙaura ya suke da ita?
A matar shi ce.
Ok, matar shi ce.
Eh. Matar shi ce.
Ok, yanzu haka suna tare?
Suna tare. Shi ne ga azumi wannan yaron ya rashin lafiya, sai aka ce min, "Don Allah ki je ki kai yaron ga wurin baban shi." Ba a san tare ba, nace ban zuwa da shi, amma dai zan je in gaya mai. Sai kan wa ne sai je gwada min gidan. Ya laɓewa ta, sai na shiga, sai mai gadi na ce, "Hajiya Binta na kabiɗa." Sai ce tana ciki. Sai ce bari in je in dawo. Sai mai gadi ban nan sai je dawo. Ya ce min ta ce kyau ciki.
Daga muryarki.
Je na wuce. Na je muka zauna. Na ce mata, "Hajiya, ɗan ɗan Manar abin lahiya. Ina son a min magana da shi ya zo ya je ya gaishe, kai shi asibiti." Sai ta ce lalle ba yana nan kwana ya kai. Sai dai in ya tashi. Na rantse da Allah haka nake to. Ko naira da ka ji magana gar ta mi iya kashe. Ɗana na nan.
Baba, kamar da farko na ji kamar ke ce ba ruwan shi da ke kusan shekara 7 bai leƙa gidanki ba.
Bai zuwa.
Wai amma baba, kike haye shi?
At ka yanzu baka ga wani kane ne na nan ba?
Eh.
Yanzu haka ina da na baki MC, baka ga mai PO mai jiki? Yaro na ne kebi. Akwai kuma wannan nan mai shagon lemu gidan sama ɗin nan, yaro na ne. Duk bai san su ba.
Bai san su ba.
Bai san su ba, ba uban su guda ba.
Oh.
Bai san su ba. To, saboda haka ni wallahi ban zaluntai ba, amma shi da ya zalunta, yanzu kuɗi ɗaya na kaso ya biya ma ɗanai na kayan gar sun ka ɗauka. In ya biya, alhamdulillah.